Dogayen abubuwa ba, saboda insha Allah watakila za mu ɗan yi mutane da su ɗan zazzo, zai zama na kawai kaman ɗan gabatar da abubuwa ne insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai mu tashi. To Allah ya sa muna daga cikin wanda za mu ƙara halattan wannan wata mai alfarma, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya karɓi duk ibadun da muka yi a ciki, kusakuran da duk muka yi Allah ya yafe mana, Allah ya amintar da mu cikin amintattun bayinsa, barka annabi sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah kaman kullun za mu amsa tambayoyi, tunda mun ce tambayoyin yau da gobe ne kawai za mu dinga ɗan amsa da ɗan yawa kafin nan sai mu ci gaba. Malam Bayaki, bismillah insha Allah.
Wannan ya ce assalamu alaikum ya Sheik, da fatan kana lafiya. Ni ne Allah ya jarabce ni, duk haihuwa na azumi nake yin sa, kuma azumin ya taru da yawa a kaina, kuma yanzu shekaru sun ja min don ba zan iya rama su ba baki ɗaya ba. Za a iya taya ni ramawa? Wani ɗan uwana ko yayana ko ƴan uwana za su iya taya ni ramawa?
Kaman amma lokacin da kike shan ruwan tare kuke sha? Lokacin da kike shan ruwan azumin tare kuke sha? A to na farko dai Allah ya yi insha Allah, musamman haihuwa cikin azumi. To abinda na ɗauka cewa in kin aihu cikin azumi, bayan azumin kuma fa aihuwan ya shige ai, sai a ci gaba da yin azumin sai a biya. Misali kin ga ma kina aihuwa duk shekara kike aihuwa, to yana ga tsakanin wannan azumin wannan aihuwan da wani shekaran ai an samu kusan wata ya kai kusan 11. To a wannan lokacin duka ba a samu an rama ba.
To hala tana shayarwa lokacin.
Wato to karka ba su, wato wannan din ba wai ba za a iya nema mata uzuri bane inda uzurin da gaske, amma matsalan shine ba da fatawa irin wannan abin yana da hatsari in kai tasahul. Tasahul a irin wannan gurin zai zamanto an samu in ka sassauta irin wannan gurin sai ya zamana ita kanta baka taimake ta ba, watakila za ta iya biyan azumin, amma dai tana neman ta ji malamin da zai ce kawai karki biya ne, kawai karki karki kaza da sauransu, ko wani zai iya biya. To irin wannan samar da sauƙi a irin wannan yakan jawo fitina gaskiya. Mafi abin da ya fi dacewa baiwar Allah ne ina ganin da daurewa kika yi kika biya azumin ki. Idan kuma yanzu kamar yadda ta faɗa ta ce ta ɗan fara laushi, rayuwa ya ɗan fara nauyi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, rayuwa ya ɗan fara nauyi, to sai ya zamana a ta sai zamana Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, Sai zamana ta ciyar, sai ta dinga ciyarwa insha Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Maimakon ki ce a taya ki din, shari'a ta samar da ka'idoji, bata sa a cikin ka'idojin wajen biyan azumi a ce wani ya taya ka ba, babu wannan, babu wannan. Idan dama misali ko ƙada'i ne mutum zai yi, ko kafara ko fidiya, in dai ba a mance ba duk mun yi bayanan nan guda uku, ko ƙada'i ko kafara ko fidiya. Me ƙada'i yake? Ƙada'i shine mutum ya sha azumi ɗaya saboda wata larura kamar tafiya ko rashin lafiya misali, da ya sha azumi ɗaya, bayan azumi sai in ya sha azumi ɗaya sai ya biya azumi nawa? Sai ya biya azumi ɗaya. An fahimta ai? Wannan ƙada'i kenan. Abin da ya shafi kafara shi kuma ganganci ne, hukunci ne ake hukunta wanda ya yi sakaci da gangan haka kawai ka karya azuminka, ko mutum mai iyali ya sadu da iyalinsa, ko ya ci abinci cikin watan Ramadana, ko ya sha ruwa lafiyansa kalau babu wani uzuri, to sunan wannan abin da ya yi sunan shi ganganci, sai a ɗora mai kafara. Kafara kuma kamar yadda muka sha faɗa ana yin sa da ɗayan abu guda uku ne, ko mutum ya yanta baiwa, ko ya ciyar da azumi, ko ya ciyar da mutum 60, ko ya azumin wata 2. So kaga duk a cikin nan babu yadda aka kawo cewan za ta sa wani ya taya ta. Fidiya kuma shine mutum misali da ya kasa yin azumin, ba zai iya biyan azumin ba, ana bin ka azumi 5 amma ba za ka iya biya ba saboda kila rashin lafiya ya kama ka ko wani larura ya kama mutum, sai a ce to azumin da ba za ka iya biya ɗin nan ba ka yi fidiya, ka fanshe su da wani abu, ka fanshe su da ciyarwa. Wannan shine abin da yake akwai yawa a fansa da ciyarwa. To wannan shine da haka batun ciwon wani ya taya ta ta'ajjiya wannan a gefe, sai dai ta ciyar insha Allah. Ta ciyar, in kuma za ta iya azumin ta daure ta dinga yi, yafi alkhairi. Haka Qur'ani yace ko wa anta sumu khairul lakum. Na'am.
Wannan yace Maulana Allah ya ƙara lafiya. Bayan yayi addu'o'i sai ya ce Maulana ya kamata a sa mana rana a karanta mana zallan tambayoyi.
To Allah ya kai mu wata shekara.
Wannan yace assalamu alaikum, barkamu da warhaka. A fatan za a sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce, yaya matsayin wanda yake yin sabo amma kuma yana tuba?
Allah akbar.
Muna yi wa Maulana Zakin Faila fatan alkhairi, Allah ya ƙara yarda.
A wannan gaisuwa. Ya matsayin wanda yake sabo yana tuba, ana kamar yana yi da mu ne. Ya matsayin mu kenan, kun ce a matsayi na duk wanda ai haka muke, haka ake ai.
Ai dole ne sabo, wannan sabo ai wanda baya yi yana wannan Annabi Muhammadu ne. Shi kadai ne mai rigar ismar da ya fi ƙarfin shedan, ya fi ƙarfin zuciya. Ka san dama ya wannan ne suke batar da mutum, wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma ma hadaka nusha fattahimi, in ji al-Imam al-Busiri. Ka saba wa shedan, ka saba wa zuciyanka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin zuciyarsa, zuciyarsa ba ta rinjayarsa, tsaftatacciya ce, ba ta umarni sai da alkhairi. Sannan shedan ma kuma ya fi ƙarfin sa. Kuma duk saban duniya sai sa wanda zaka ji an ce manzo Allah, wanda aka ji ya ce manzo Allah yana kuskure, shine yake kuskure saboda bai fahimci me yake. Duk sabo duniya in ka gan shi yana zuwa ta wannan abu biyun ne. Duk da akwai bambanci tsakanin kuskure da sabo, to amma da ga ta wannan abu biyun yake zuwa. Zuciya ce za ta raya maka ta batar da kai, ko shedan ya raya maka ya batar da kai. To kuma sharrun zuciya ma ya fi ƙarfi. Kun san zuciya ta fi shedan. Mu ne kawai muke ɗaukan abu, duk abin da muka yayi mu wallahi sharrin shedan ne. Wani sa'in ba ruwansa, miskini, rajimi ba wani sa'in ba ruwansa, wani sa'in zuciyarka ce. Sai sa suke bambancewa, malaman sufaye suke bambance sabo wanda yake na shedan da sabo na zuciya. Abinda malaman sufaye suke faɗa suka ce duk saban da zaka yi shi, in dai zaka yi sabo ka ji zuciyanka tana ta raya maka wani sabo ƙwaya ɗaya shi take so, wannan guda ɗayan take so ka tsaya a kai kawai, kai ta yi, kai ta yi, wannan saban ta yi ta maimaita maka, to wannan ba shedan ba ne, zuciya ne. Shi shedan damuwansa ka saba wa Allah, bai damu da ta yadda zaka saba wa Allah ba, bai damu saban Allah babba ba ne ko ƙarami. In ka ki babba sai ya ce to yi dan ƙaramin, ƙaramin ma dai ba laifi. To in ka ji wannan shedan ne. Amma in ka ji sabo ƙwaya ɗaya ya makale ya ki ya tafi, to wannan ba shedan ba ne, zuciya ne. To Allah ya raba mu da ita. Dan haka wannan ba Allah da yake faɗa ya matsayin wanda yake sabo yana tuba, wallahi babban mutum ne, babban mutum ne. Za mu gani a nan karatu ya bar mu. Manzo Allah yana faɗa cikin hadisin Muslim, wani hadisi da ba in an karanta wa mutane amma sai an yi bayani a kansa. Manzo Allah ya ce laulam tuzinibu, da ce za ku zauna ba kwa zunubi, ku ji da kyau, la zahaballahu bikum, da Allah zai kawar da ku, wala ja'a bi qaumin, ya kawo wasu mutane na daban, ya zunubuna su dinga yin zunubin, fa yastaghfirunahu, su nemi ya gafarta musu, fa yaghfira lahum, ya gafarta musu. In ji annabi, ingantaccen hadisi sai Muslim. Da ba kwa zunubi sai Allah ya tafiyar da ku ya kawo wasu su yi zunubi su yi istighfari, kuma su ya fi so. Ka gane? Saboda me? Idan ka ce ba za ka yi zunubi ba, akwai wasu sifofi da wannan sifofin in ba za ka yi zunubi ba kai a haƙƙinka ka yi ta'adilin su. Sifofin Allah ne guda biyu. In ba ka zunubi, yaushe za a samu algaffaru, sifan algaffaru? In ba ka zunubi, yaushe za a samu sifan arrahimu? An gane? To amma da sharaɗi, in tabihu, ba a zuwa kuma a ce ai tunda Allah ne ya ce inda ba ma zunubi za mu zo mu in kai kuma sai mutum ya je ya mutu yana cikin zunubin. An gane? Na wani ne an ce ya je ya gama, sun gama kallon ƙwallon sa, sai cana tashi kai sallah isha, ya ce wallahi ni sai gobe. Ya kwanta bai sallah isha ba, da ya kwanta kuma daren sai ya mutu bai isha ba. So kaga ba a yi wa Allah ganganci ko? Eh, yawa. Amma in zunubin, in zuciya ko shedan suka ja ka ka afka cikin laifin, kar ka damu. In sun ja ka, za mu karanta dogon hadisi a nan. Hadisin shi ma hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce bawa Allah zai ce bawa in yi laifi zai ce Allah na yi laifi ka yafe mu. Allah ya ce a kaga bawa na ya san yana da ubangiji har yayi laifi ya ce in yafe masa, na yafe. In ya ƙara komawa sai ya ce Allah ka yafe mu, ya ce har yanzu ka san ina nan, na yafe. Ya ƙara yi ya ce har yanzu ka san ina nan, na yafe. Na huɗu sai Allah ya ce kai na yafe, je ka yi duk abin da ka ga dama. Yana nan yana ciki, yana nan yana nan. Hadisin Bukhari da Muslim. To amma dai ba ana cewa kuma mutum ya yi laifi ba ne. Wannan hadisin abin da suke gwada maka faɗin rahamar Allah, faɗin rahamar Allah. Ba a tsuke rahamar Allah a ce ana ganin kawai ni na sai sa in kun tuna hadisin da makaranta kwana 3 da suka shige, manzo Allah ya ce kar ɗayan ku ya mutu illa wa huwa yusinu zanna billah. Kar ka yadda ka mutu sai kana kyautatawa Allah zato. Kana ta maganan kullun a samu wasu masu wa'azi, wutan jahannaman nan wuta gaskiya ce, kaza kaza kaza, amma a sa ka tsoro, a sa maka tsoro, kana tunanin in ka mutu akwai wani ubangiji yayi fushi ya cika zai sa ka a wuta. Babu, aljanna zai saka Insha Allah tabaraka wa ta'ala, bi iznillah, insha Allah.
Insha Allah. Na ce assalamu alaikum, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Malam, tambaya ta ita ce kamar haka: me hukuncin mutum musulmi baligi wanda in watan Ramadana ta zo sai ya yi ƙaryan olsa don baya son ya yi azumi, wai sai dai ya ce zai ciyar da mutum 30 maimakon azumi 30? Malam, me hukuncin sa wajen Allah? Na gode.
Ni kaga wannan da ban sani ba. To ɗayan abu biyu, Masu irin wannan tambayan zai iya yiwuwa watakila shi mai tambayan shi yake yin haka, amma ka san ba zai iya faɗawa kansa haka ba, yana buƙatan ya ji hukunci. Ko kuma in ba haka ba, in mun masa mummunan zato, Allah ya sa zaton mu kar ya zama gaskiya. Akwai wanda zaka ga suna tambaya idan sun san wani na kusa da su yana yin wani laifi ko yana yin wani abu, sai su dinga tambaya kila idan mai yin laifin ma yana bibiyan karatu dan ya ji karatun kila ko ya amfana ko kuma dan dai su ayyara shi. To duka dai wannan dai ala ayya halin hukuncin tambayan da ka faɗa, mutum baya zuwa kawai ya ce wai ƙaryan olisa. Tunda na farko ya kai kasan yana ƙaryan olisa, watakila kai ba likita bane, watakila da gaske ne kai ne baka yadda ba, haka ne? Watakila kuma a yanda ka faɗa ɗin gaskiya ne. To in yanda ka faɗa gaskiya ne, mai yin wannan in yana sauraro dan Allah ya daina. Ba a yin haka wallahi, ba a yin haka kawai ka ce wai kai kana olisa ba za ka yi azumi ba, ba za ka yi kaza ba, kawai shikenan sai dai wai ka dinga ciyarwa. Inda wannan ne kowa ma mutane da dama ai sai su yi haka, sai su yi haka. Don haka babu wannan, azumi wajibi ne. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Da haka an fallanta azumi wa mutum baligi, don haka dole mutum ya yi azumi. Wannan shine magana ta gaskiya, don Allah ya daina, Allah ya shiryar da mu.
Wannan bayan ya yi dogon rubutu da yawa, amma dai abin da tambayan yake kunshe shine mata ce mijinta ya sake ta, to kuma tana da gona a garin, sai ta nemi alfarman mijin da ya barta har ta kwashi amfanin gonanta. To kuma miji kam sai ya ci gaba da saduwa da ita har ya zama na cewa ta samu ɗa har ta tafi dai ta haife shi a can. To wai meye matsayin wannan ɗan?
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kuma dawo da ita ba.
Wato yan uwa, duk abin da mutum zai yi ne saban Allah duk muna yi, amma akwai laifi bakwai suna nan ma za mu zo mu gansu nan nan kusa. Gashi manzo Allah yana faɗa ijtanibu sab'al mubiqat, laifi bakwai a nisance su. Daga ciki akwai zina yan uwa. Zina ba ƙaramin musiba bane. Manzo Allah ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina baya zina lokacin da yake zinan yana mumini, ba a mumini kake ba, mutum bai da imani. To abin da muke faɗa dan Allah, idan da gaske ne wannan bawan Allah abin da ya faɗa, so ba daidai bane. Mun amsa wannan tambayar rana. Mutum ka saki mace, in ka san kana son ta dawo da ita idan sakin raji'i ne, in ma sakin ka raja'i ne ka bari har ta gama iddanta, to je ka ƙara sabon ɗaurin aure, ka biya sabon sadaki, a sake sabon aure ta dawo, sai ku zo ku zauna ku yi abinda Allah ya halatta maka shi a halal, kuma sai ka bar shi kuma ka je kana yin sa ta hanyar haramu. Wannan irin toshewan basira ne dan Allah. Wannan kuma duk wanda ya saki matansa, magana ce ta gaskiya. Kun san shari'a haka take, wani sa'in tambayoyin ba a san amsa su irin haka, to amma mas'alan hukuncin haka take. Mutumin ka saki mace, sunanta ba matanka ba, kai zina da ita har aka aihu, sunan wannan dan ba dan aure ba fa. Ka cutar da dan, ka cutar da dan wanda kana da daman ka haife shi ta hanyar aure, amma son zuciyanka yasa ka je kuma ka haife shi ta hanyar banza. Wannan ba daidai ba ne. Da haka dai wannan babban musiba ne. Zaman da suke zaman zina suke, in sun sani shikenan sun saba wa Allah, in ba su sani ba kuma su sani, babu sunan wai cewa matansa ne tunda ya sake ta. Allah ya sauke.
Amin. Wannan ce salam malam, ya ibada. Malam, me hukuncin wanda ya bugi mahaifinsa kuma yana ikirarin sunna?
Ye? Ya bigi mahaifinsa?
Kuma yana ikirarin sunna.
A baya ikirarin sunna, yana heto ya dai ikirari. Amma ya alqur'ani zai ce maka wa abudillaha wala tushrik bi shay'a, ko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Sai alqur'ani ya ce wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Uffin ba karka ce wa mahaifinka in yana magana ka ce uff uff, kal wannan kalmar fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, karka yi musu tsawa, wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu zance mai daɗi, zance mai kyau. Waqfil lahumu janaha zulli min rahma, ka sunkuyar musu da ka ji tausayin su, ka sunkuyar musu da kafaɗin ka, sunkuyarwa irin na rahama. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, Allah ka ji kansu kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Sakamakon duk wannan abin da Allah tabaraka ta'ala ya faɗa shine ka dake shi kuma ka yi ikirarin sunna. Wannan kana ikirarin suna dai, ba ikirarin sunna ba, sai dai ikirarin suna. Ba wanda zai daki mahaifinsa sai matsiyaci, kuma ka jira kai ma sai ɗanka ya dake ka inda kana rayu. Wannan yaƙini ne, ba Allah bai taɓa saba wannan alƙawarin ba. In kana neman ukubar da a duniya Allah yake walakanta masu shi, to ka samu mai cin mutuncin iyayensa.
Wallahi duk mai cin mutuncin iyayensa, wallahi shi ma sai ya gani a nan duniya. Da aka yan uwa, ku girmama iyaye. Sai sa Allah Tabaraka wa Ta'ala iyaye haƙƙin su ma mubasharatan ya kawo su bayan bauta masa shi kadai. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ya ce na hukunta ban yadda abautawa wani ba sai ni kadai. Kai tsaye sai ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye ka kyautata musu. Ya zamana kuma ka daki mahaifi. A abubuwa nan kissoshi suna nan da dama, duniya za ta hukunta shi. Kafin a je lahira za ta hukunta shi wannan. Kawai sai dai ya jira sakamako. Sai dai in ya tuba kuma mahaifin ya yafe, to wannan wani abu ne daban. Allah ya ganar da mu.
Amin. Wannan ya ce salam ya maulaya, akwai wata kissar nan da ake cewa kura a hancin dokin Sayyidina Muawiya ya fi Umar ibn Abdulaziz. Nake buƙatar a bani sunan littafin da shafi, saboda makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam suna dami ni akan maganar takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To ai ni ma haka nake jin kissan, kuma ba ni na bada ita ba, ballanta nan karanto maka ita a littafi da shafi. Na dai ji Malam Umar Sani Fagge yana faɗa. So kuma in har in za a iya baka sunan littafi da shafi, yana nuna kai ɗalibin ilimi ne, sai ka je ka binciko. Eh, ba a yi maka ciki a maka goyo ba, Allah shiga fatta, sai ka je ka binciko da kanka. Ni ma dai na ji ana faɗan wannan kissan yanda na ji ta bakin Malam Umar Sani Fagge da sauransu. Eh, to amma dai wannan kissan abin da take nunawa a ciki kawai girman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban Annabi ababen girmamawa ne, Allah ya girmama su, mu girmama su, radiyallahu anhum wa radu'an. Na'am.
Wannan ya ce salam, yarinya ce malam, bata daɗe da fara al'ada ba, sai Ramadana ya kama, sai ta yi ƙarar cewa tana al'ada, sai ta sha azumi 4. Shin ramuwa za Eh.
Ta yi ƙarya? Ha?
Kamar yadda ya rubuta.
Ta fara al'adan kuma ta yi ƙarya?
Eh, it means wato ba al'ada ba ne ya zo, sai ta sha wannan azumin, sai ta ce ai al'adanta ne yake ya zo. To ta yi ƙaryan ta sha azumi 4 a matsayin tana al'ada. To shin ramawa za ta yi ko Da gangan ta yi.
Da gangan ne ta yi kenan? A da gangan. Ta shawo 60 so nawa ne? Ta shawo 60 so nawa? 240 ko? To ta shawo 60, ta shawo azumi 240. Idan ba azumi 240 ba kuma ta shawo ciyar da miskini shi ma 240 ko kuma 200 da, ok, da 44 ko? To ta sha 240 ko ta shawo ciyar da miskini 244 ko kuma ta shawo yanta baiwa, yanta wuyayi baiwa, sai ta je ta samu yanda ake samun baiwa. In ta samu yanda ake samun baiwa, sai ta yanta wannan baiwa. Amma dai dole kuma wallahi za ku ga ana samun masu facewa wai mutum ya karya azumi da gangan, sai ka ji sun ce wai kawai a abin nan zai yi, wai biya kawai zai yi. Ba biya za ka yi ba wallahi, kafara ne. Duk wanda ya karya azuminsa da gangan, wallahi ba biya ba ne, kafara ne. Dalla wani yana mana surutu ta wajen nan, a yayi mana haƙuri. Bawan Allah. Yawwa, don haka ba biya ba ne, kar ku ɗauki zigan masu ziga. Wallahi tallahi ka je dainullahi a haƙo an yi kuda, bashin Allah shi ya kamata a biya. Bashin mutum ma baka biya ba an riƙe ka, ballantana wani ya zo ya ziga ka, mutum yana lambada da azumi a kansa, ka ƙi yin abin nan, ka zo kana bin wai wani ya baka fatawan wai zaka je ka yi kada'i. Zaka ga kada'i kafara ne. Duk wanda ya karya azumin sa da gangan kafara zai, ba kada'i ba ne. Me in ba haka ba, ma'ana ba hukunci kenan, ba hukunci. Allah ya tsare.
Amin. Wannan ya ce Allah ya ƙara wa rayuwa albarka malam, Allah ya bar mu da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Malam, ina aikin gadi ne gidan da nake, amma ba musulmai ba ne. Wallahi malam, bana jin daɗin zama a gidan. Ina neman addu'a Allah ya canza min da aiki.
Allah ya canza maka da abu mafi alkhairi. Allah ya baka sana'a wacce take mafi inganci wanda zaka rufa wa kanka asiri da iyalanka. Barka annabi. Duk wani mai bukatan sana'a Allah ya bashi, duk wani mai bukatan aiki Allah ya bashi, mai damuwa Allah ya yi masa. Barka annabi alaihi salatu wassalam.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ce assalamu malam, bayan gaisuwa ya ce tambayansa ita ce, malam shine yana gaisawa da mace, bayan ya bar gurin ya je zai yi alwala sai dan ji wani danshi danshi. Shin malam yana nuna cewar azumi ya karye kenan?
Kafin azumin ka ya karye ya haramta ka dinga gaisawa da matan. Abu na farko kenan. Kafin karyewan azumin haramun ne ka dinga gaisa da su, tun daga irin yanayin da kake samun kanka. Kun gane manzo Allah, ku ji nan. Manzo Allah ya ce ku ji. Manzo Allah ya ce al'ainani al'ainani ta ziniya ne. Ido guda biyu naka, in ji annabi ya ce ta ziniya ne, suna yin zina. Manzo Allah ya ce idanka yana yin zina. Wa zinahuma, zinan idanka in ji manzo Allah annazaru, shine kallo.
Annabi sai ya ba da dabidi, sai ya ce wal farju yusaddiquhuma aw yukazzibuhuma. Al'auranka shi zai gaskata idan ka zina suka yi ko ba zina suka yi ba. To kai ka ce ka gaisa da mace, kun gaisa da ita, bayan kun gaisa da ita sai ka je ma har kana jin wani abu, farjinsa ya gaskata idansa sun yi zina ko bai gaskata ba? Ya gaskata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malam mai Akhdari ya gaya mana daga cikin abubuwa magana da ajnabiyyar ka wattala zuzu bi kalamiha, jin daɗin zancenta. Musulunci yana da ka'ida, sai sa mata idan sun zo masallaci aka hana lokacin da liman ya samu rafkanuwa mata su ce subhanallah, dan wani in tana da zaƙin murya ta ce subhanallah, liman sai ya shiga garari, sai ya shiga wani irin yanayi, an gane a kasa gane masa. To sai aka ce mata su yi tafi, liman ya yi rafkanuwa kasu ce subhanallah, sai dai in matarka ce kuke sallah da ita a gida wannan to kuma kaga kai mijinta ne. Amma misali matan mutane in sun zo in liman ya yi wani abu, in mata ne sai su yi haka, su yi tafi, in maza ne kuma sai su ce subhanallah subhanallah, dan ba wani wanda zai ji muryan gardi dan uwansa ya gigice, ba wannan yanayin ko. To dan haka ya a sallah ma an hana dan Allah irin wannan, kuma zaka so ka zo dan Allah. Wallahi mutane wannan abin ana ɗaukan sa da sauƙi sosai, wallahi ana ba ƙaramin abu ba ne fa, ba ƙaramin abu ba ne da kuke gani. Mutum ya kiyaye, musamman a Ramadana, musamman a Ramadana, ka kiyaye ganinka, ka kiyaye jinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, Allah tabaraka ta'ala ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi na wani ni nake saka da shi. Sannan manzo Allah ya ce man lam yada qawla zur wal amala bihi, wanda bai bar maganan kuce ba, bai bar maganan banza ba, maganan zur da maganan da aikin banza ya shiga har kallon mace da magana da ita, maganan macen da ba taka ba, ba ajnabiyar ka ba, har ka dinga jin daɗin zancenta. Manzo Allah ya ce falaysa lillahi fi an yi hajatun fi an yada da'amahu wa sharabahu, Allah baya buƙatan dan ka bar abincinka ka ci kawai, ko ka bar ruwan shanka ka sha kawai. Da haka da Allah jama'a kiyaye, kar ya zamana mutum yana ganin ya wuni yana azumi, ya zo kuma ya zamana ya yi kishin banza. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu.
Na ƙarshe wannan ya ce assalam malam.
Akwai saura har yanzu?
Na ƙarshe ne. Ya ce assalam malam, fatan alkhairi. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai maka albarka ya kuma sa ka gama da lafiya duniya lafiya.
Dukkan mu insha Allah.
Ya ce tambaya ta ita ce malam, me hujjar ajiye littafin Imam Malik a dangana ga littafin Imam Bukhari, bayan shi Imam Malik an haife shi ne a Madina shekaru kusan 100 kafin haihuwar Imam Bukhari, wanda aka haifa a Uzbekistan ne ko menene a ƙasar Russia?
A waye ce na farko an ajiye littafin Imamu Malik? Waye faɗa? Shi ma Bukharin bai ajiye Maliku ɗin ba. Bukhari yana da isnadai. Akwai isnadin Bukhari mafi tsayi, akwai kuma isnadin Bukhari mafi gajarta. To isnadin Bukhari mafi gajarta shine isnadinsa mafi kyau, wanda zaka samu Bukhari tsakaninsa da manzo Allah mutum uku ne, sulasiyatuhu kenan. To mafi yawanci Bukhari a sulasiyatuhu yake kawo Imamu Malik. Imamu Malik a gurin Bukhari jawazal kandara, in an ce Maliku an rufe ƙofa kawai, an rufe ƙofa. Shi kansa Bukharin da kake cewa an ajiye Maliku an ajiye, shi ma bai ajiye Maliku ba, ya yadda Maliku uban gidansa ne. In an ce Maliku mafi kyan isnadi shine zaka samu wannan isnadin Maliku daga Annafi ko daga zuwa Abdullahi bin Umar zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka cewa Bukhari an ajiye Imam Maliku an ɗauki Bukhari ba gaskiya ba ne. Muwaddan Imam Malik tana da bambanci ne. Malaman hadisi sun sa ka'idoji gurin karɓan ilimin hadisi. Daga ciki akwai abin da ya shafi dukkan isnadi da za ka kawo ya zama na cewa isnadin nan ya cika sharaɗansa, an san kowane mutum da yake cikin wannan isnadin, wane dan wane jikan wane ya haɗu da wane, kuma lallai ya ji daga gare shi, shi ma ya ga wane jikan wane dan wane an san shi, ya haɗu da wane har zuwa kan Annabi. To a cikin Muwaɗɗa Imamu Malik zaka samu akwai balagat, duk da an samu irin su Ibnu Abdulbar, su irin cikin al-Istizkar da su at-Tamhid, duk sun wassala waɗannan mabturatul asanid din na cikin Imamu Malik, wannan balagat din. To amma wannan duk da haka wajen daraja da bin ka'idar tantance ilimin hadisi babu littafin da ya kai Sahih Bukhari. Duk littattafai da zaka haɗa ba littafi da zaka same shi an bi shi ka'ida daki-daki gurin sanin mazajensa da sanin tantance iliminsa da sanin dukkan wani mutum ɗaya da ya gifta a cikin littafin. Kawai in ya gifta kowa ya shi an san shi, an san gidansu, an san tarihinsa, an san yanayinsa, an san mai cin abinci a tsaye ne ko a zaune, an san ya yake bacci, an san ya yake tashi, an san komai nashi. To sai Sahih Bukhari in ka ɗauko ba wani mutum da ba sani ba. Da haka wannan A daraja da wannan littafin ya samu, sai ya zama na cewa ba ka samu wani littafi da aka yi mai hidima irin wannan ba, sai ya zama ana kaddamar da shi akan sauran dukkan littattafai, ko da irin sun wadda Imam Malik sun girme shi, amma ana kaddamar da shi akan irin wannan. Amma haka ba yana gwada cewa dan na riƙe Bukhari ba zan riƙe Muslim ba, ba yana gwada dan na riƙe Muslim ba zan riƙe Tirmidhi ko Sunan Abi Dawud ko Musnad al-Imami Ahmad ko Muwaddal Imami Malik. Waɗannan duka ana amfani da su, hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da ba wai ana kaddamar da Bukhari akan Maliku ba ne, ana kaddamar da littafin da Bukhari yayi wa aiki ne akan littafin Maliku. Amma in ka zo wajen Bukhari da Maliku, nan kuma ana kaddamar da Maliku kan Bukhari, saboda Bukhari almajirin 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 Imamu Malik ne. Dan can ƙasa ne, Imamu Malik yana sabar, Imam Malik rumfar duniya ce. Allah ya sa mu dace. Barka annabi. Bismillah karam kallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا مولانا محمد أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه قدر الدار العظيم. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama mana bayanin yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin abu wahalar da aka sha a yaƙin Uhud da sauransu, za mu zo mu ga ayoyin gaba, ba mu sani ba ko sai wata shekara, yadda za su dinga zuwa suna mana bayanin asalin yaƙin dalla dalla da abubuwan da ya faru. Musamman mun tafi suratul Anfali da wasu ayoyi cikin Tauba da wannan ayoyin cikin Ali Imran din, duk za mu zo mu gansu. To a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala akwai abin da Larabawa suke cewa, malaman balaga suna kiran shi al-istidrad. In an ce al-istidrad shine kana magana akan wani kadiyya, sai ka yi tsallake, sai ka tsallaka ka koma kan wata kadiyya ka tattauna akan ta. Bayan ka gama tattaunawa akan ta kuma sai ka dawo kan kadiyyar da kake tattaunawa akan ta na farko. Malaman balaga suna kiran wannan al-istitrad. To Larabawa suna da wani al'ada, al'adansu shine wanda musulunci ya zo ya hana. Mutum ne zaka je wajensa sai ka ce ya baka bashi. Idan ya baka bashi, yaushe zaka biya ni? Zan biya ka insha Allah nan da wata ɗaya. To idan wata ɗaya ta zo bai biya ka wannan bashin ba, sai ka ce to ko ka biya ni bashi na a lokacin da muka yi da kai, ko kuma zan ƙara maka wata ɗaya amma kuma bashin zai nunku. Sai ka jin mutum bai da shi, sai ce eh to yanzu dai bani da shi, ka ƙara min wata ɗaya amma kuma ka ninka abin da kake bina. In misali ka karɓi 1000 ne, sai ce to tunda bani da shi a wannan watan, za ka biya watan gaba, to za ka biya 2000. Haka sai ya ninka maka wannan bashin. Wannan suna yin wannan al'adan. Sai Allah ya kira sabon annabi wanda suka musulunta, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulur riba, kar ku yadda ku dinga cin riba. Wannan abin shine ainun riba. Riba shine ka lura mutum yana cikin wani hali, kai amfani da ƙarfin da kake da shi dan ka matsa wani, ka yi istiglali cikin wahalar da wani yake ciki. Mutum ya zo ya ce da Allah ba ni bashin 100,000, ka bashi bashin 100,000, nan da sati ɗaya zai dawo da shi, bai dawo da shi ba, sai ya ce maka to da baka dawo da shi ba, in ka dawo da shi, in zaka tashi dawowa da shi zan ƙara maka wata ɗaya, amma in zaka dawo da shi zaka dawo da 150,000. To wannan 50 ɗin da ya ce, wannan ita ce ainun riba, ita ce ainun riba. To shine Allah yake cewa la ta'kulur riba, kar ku yadda ku ci riba adhafan mudha'afa, ninki akan ninki. Ballantana ka ninka. Mutum ka bashi bashin naira 100,000, lokaci ya wuce bai baka ba, sai ka zo ka ce zai biya ka 250,000. Kaga adhafan mudha'afa kenan. Allah ya ce wattaqullah, ina gaya muku ku ji tsoron na, ku ji tsoron Allah. Idan kun ji tsoron Allah ba kwa cin riba, la'allakum tuflihuna, lalle za ku iya rabauta. Allah ya ce wattaqun nara, masu cin riba, to Allah yana tunatar da su makoman masu cin riba. Ya ce wattaqun nara, ku ji tsoron wutan nan, allati uiddat, wanda aka tanaje ta musamman lil kafirina, wa kafirai. To ba kafirai ba kawai ma, da wanda koda yana kiran kansa musulmi, in ya rayu akan riba, in ya mutu zai shiga wutan, ba Allah ya kiyaye ba. Idan ba ku manta ba, shekarar da ta gabata Mun karanta cikin Bakara, akwai ayoyi da suke magana akan riba. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa: alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wanda zaka ga yana cin riba, kai ka ce bugaggen shaidan ne, kai ka ce shaidan ne ya shafe shi. Mutum ne zaka ga in dai riba ce ko dukiya ce, wallahi in kana ci ba ta albarka. In 'ya'yanka suna ci ba su albarka. Sai Allah ya zara albarka a rayuwanka, ya zara albarka a rayuwan 'ya'yanka, ya zara albarka. Za a ganka ga ka da dukiyar, amma sai a rasa kai. In an ganka kullum a firgice, saboda shaidan yana shafanka. Illa kama ya qumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Allah ya ce zalika bi annahum, abin da yasa wannan bala'in suka shiga, saboda qalu, sun ce, innamal bai'u mislar riba. A to ai kasuwanci kamar riba ne, kasuwanci kamar riba ne. Sai Allah ya ce ƙarya ne. Wa ahallallahu al-bai'a, kasuwanci kan Allah ya halalta shi, wa harramar riba, amma kuma ya haramta riba. Sannan a wata aya Allah ya ce ya alladhina amanu taqullaha, ya ku wanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah, wazaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, ku bar abin da ya saura na riba. Daga yau mumini baya cin riba in dai kai mumini ne. Allah ya ce fa in lam taf'alu, in ba ku bar cin riba ba, to fa'azanu bi harbin min Allah wa rasuli. Allah ya ce na buga ku gen yaƙi ni da ku. Duk wanda yake cin riba yana yaƙi da Allah, yana yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Abdullahi bin Hanzala ta gisilil mala'ika, wanda wannan abin da ya sake kiran Sayyidina Abdullahi bin Hanzala sahabin manzon Allah ne. Shi mala'iku ne suka yi masa wanka, mala'iku ne suka yi masa wanka bayan ya mutu. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce dirhamun riban ya kuluhu rajul wa huwa ya'lamu. Manzo Allah ya ce kwabo ko dirhami ɗaya na riba mutum zai ci kuma ya san wannan abin riba ne, ya ce ashaddu min 36 zaniyatan, ya fi a ce mutum ya yi zina so 63, 63. A ce ka yi zina so 63 ya fi a ce ka ci kwabo na riba. Ku duba fa girman zina yanzu yadda muka dinga faɗa, wanda manzo Allah ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Me zina lokacin da yake zina bayi da imani, an cire rigan imani a jikinsa. Manzo Allah ya ce to ka ci kwabo na riba, kwabo na riba ya fi bala'i akan wanda zai yi zina so 63, in ji manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci wasu abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Abubuwa ne guda bakwai. Wannan yaran ku hana su mana malam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanci wasu abubuwa guda bakwai. Waɗannan abubuwan guda bakwai masu halakarwa ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu, sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, wa ma hunna, menene waɗannan abubuwa guda bakwai masu halakarwa? Qala, manzo Allah ya ce abu na farko ashirku billah, shirka wa Allah, bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala tare da wani, bautan Lata, bautan Uzza, bautan Manata, duk abin da ba Allah ba ka bauta masa. Wannan manzo Allah ya ce yana daga cikin abu na farko da Allah yake halaka mutum a kansa. Abu na biyu wasihir, wasihiru, yin tsafi. Mutum ka san tsafi, ka je ka yi tsafi ko a yi maka wani abu ko dan neman duniya ko dan kashe da manzo Allah ya ce na daga cikin abubuwa bakwai masu halakarwa. Na uku wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqqi, kashe ran da Allah ya haramta a kashe ta ba tare da haƙi ba. Yau ka kaddara irin abubuwan da yake ta faruwa a yankin Sokoto, yankin Zamfara, yankin Katsina na wannan harkan 'yan banditry ɗin nan, suna kiran kansu wai kuma musulmai. Amma kana musulmi za ka ɗauki bindiga ka kashe mutum, a dinga ɗaura mutane a tike kaman awaki, ana karɓan kuɗi a kansu. To wannan muna musu albishir da su ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan yana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Dukkan abin da zai jawo a yi kisan rai, to musulmi ya nisance su. Wannan kenan qatalun nafsin lati harrama Allah illa billah. Sannan abu na huɗu ko wa aklur riba, da cin riba. Manzo Allah ya hana cin riba, haramun ne. Wa aklu malil yatimi, da cin dukiyan maraya. Marayu dukiyansu duk wanda ya ci, la ilaha illallah, Allah ya ce wannan inna ma yana cin, wanda duk yake cin dukiyan marayu yana cin wutar jahannama ne a cikinsa. Sannan abu na biyar ko na shida, watawalli yawmiz zafi. Manzo Allah ya ce ku guji guduwa ranan yaƙi. An zo ana yaƙi, kun ga kafirai sun zo muku, kawai mutum sai juya ya gudu saboda tsoron mutuwa. Manzo Allah ya ce yana hana kalwa. Sannan abu na bakwai, wa qazful muhsanatil ghafilatil mu'minat, ka nemi mata muminai bari'ai Ka sani baka sani ba, kai ne dan iya bada shaida, ai waɗannan mazinata ne, waɗannan, wannan yarinyar mazinaciya ce, yar iska ce, wa ya kai ka? Wallahi yana halakarwa. Kuma in kai ma sai an yi wa yarka, ko sai an yi wa kanwarka, ko sai an yi wa mahaifiyarka, ba ruwanka. Sai sa shari'a ta sa wani irin doka mai tsanani akan zina. Za ka iya zuwa ta ce shari'a kafin a yi hukunci a yadda a ce ma mutum ya yi zina, sai an samu shaidu nawa? Hudu. Hudu ɗin nan kuma sai sun gansu garau, kamar irin ganin turmi da taɓarya, yadda za ka ga turmi taɓarya ya shiga cikin turmi, haka ake son ka gansu. Amma ka kaddara da mutum hudu ɗin nan za su zo, dukkan su su leƙa, uku su leƙa, sai su gansu ga sunan suna zinan ƙarara, turmi da taɓarya. Na hudu da ya zo kawai sai ya gansu suna tsaye sun riƙe hannun juna, amma dukkansu kuma tsirara. Sai zo ya ce, wallahi ni dai ban gansu suna saduwa da junansu ba, amma na gansu tsirara suna riƙe da hannun juna. Waɗancan ukun fa duk sun yi ƙarya, duk sai an zane su. Saboda musulunci yana kiyaye wannan alfarman. To ballantana za ka dinga samun wasu kawai a dinga jifan, ai wance ba mutuniyar kirki ba ce, wance ba mutuniyar kaza ba ce, wance ba mutuniyar, wallahi karka yaka. Duk wanda ya kuma sai Allah ya jarraba akan, sai Allah ya jarrabe shi da ƴaƴansa. Zaka ga an zo ana ta sai ƴarka ta samu miji ko ta yi wani abu, kai ma sai Allah ya jefo maka wani musifa akai. Da haka kuskure ne jifan mace wacce take an san ko kana da shubuha akan kana ganin tana wani abu, ka dinga rufe idanka, kar ka dinga zuwa ka ga mutum yana laifi, ah, ai jiya na ganta malam wani ya riƙe ta, waye kai ka faɗa? Kai shiru, ka rufa mata asiri. In kana da yanda za ka yi kai mata wa'azi, ko wani ne kaga yana laifi, yanda za ku yi kai musu wa'azi, kai da su kai musu wa'azi. Amma daga ka musu wa'azin, ka goge hoton abin daga zuciyanka, ka goge, saboda kai ma wata rana Allah sai ya jarrabe ka. Man satara musliman satarahu Allah, wanda duk ya rufa wa dan uwansa musulmi asiri, shi ma Allah zai rufa masa asiri. Mu koyi rufa wa junan mu asiri. To haka manzo Allah ya ce wa qazful musanatil gafilati. To Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wadiullah.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Na'am.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Wadi'ullaha war rasula la'allakum turhamun. Annabi yana da girma fa. Wato manzo Allah, kun lura kullun ina so musulmai su dinga hararo wannan abu. Annabi bai zo ya kira zuwa ga kansa ba, ya zo ya kira zuwa ga waye? Zuwa ga Allah. Ma'ana sadakin da zaka ba wa annabi na risalarsa, in ka bi Allah ka sallame shi, ba haka bane? To amma sai Allah baya son ya nuna abin da manzo Allah ya yi ɗin nan a ce abin ya koma kansa shi kadai. Sai Allah ya ce to abin da za ka yi min ɗin nan annabi ma ka yi masa. An gane? Gashi shi kuma annabin baya kira a yi a bi shi, baya kira a yi wani, baya kira a kan kansa, sai dai ya kira abu Allah. Amma Allah in ya zo sai ya ce adi'ullaha war rasula wa adi'ullaha war rasula. In kun bi Allah to manzon Allah ma ku bi shi. Tunda in kun lura bin annabi shine me ya kai ka ba Allah. To me hikiman bayan ka ba Allah kuma sai Allah ya ce wa adi'ullaha, bayan kun ba Allah sai ya ce kuma war rasula, manzon Allah ma ku bi shi. Ko kun gane karatun? Tunda ai ka riga ka samu natija na bin Allah, ka riga ka samu, annabi dama ya zo dan ka ba Allah ne. To a nan gurin karatu ne mai girma. A nan ne ake son mutum ya dinga hararo girman annabi. A nan ake so ya sa, dan sai sa zaka ga Allah a wancan ayar da Allah yake cewa adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum, da Allah ya ce adi'ullaha ku bi Allah, sai ya ce wa adi'ur rasula, sai abin da ake cewa i'adatul amil a larabci, kalman biyayyan sai ya kawo ta akan Allah, sai ya kawo biyayyan akan manzon Allah. Sai ya ce kuma da aka zo kan ulul amri, shugabanninku, sai bai ce wa adi'u ulul amri ba, sai ya ce wa ulul amri. Su ma ulul amri sai aka kawo su babu kalman biyayyan, saboda su za su iya gocewa. Amma manzo Allah yana nuna maka Allah a wannan ayar ish'ari take maka cewa annabi baya laifi, baya zunubi, baya karkacewa, akan daidai yake. Sai sa Allah kawai in ka bi shi kai a wani guri ma sai Allah ya ce kai na ce ku bi ni, na ce ku ba annabi. Wani guri sai ya ce man yuɗi'ir rasula faqad ada Allah. Kawai in ka ba annabin ne ma ka bi ni, ba wai bi na daban bin annabin daban ba, a ashe bin sa ne bin Allah.
Sai yasa zaka ga Qur'ani in kana karanta shi, ka dinga karanta shi da ruhinsa, ka dinga halarto da annabi a cikinsa, kana kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to zaka Qur'ani yana fita maka daidai. To sai Allah ya ce ku bi Allah, ku bi manzo Allah. Sai ya ce idan kun yaka la'allakum turhamun. Wannan la'allakum turhamun din suna daga cikin abin da ake kiran su alfalu taraji, wataƙila Allah zai ji kanku, amma a Qur'ani ba su zuwa da wataƙila in Allah ne yake magana, saboda Allah ai ba wataƙila a lamarinsa ko. La'allakum turhamuna, lallai Allah tabaraka wa ta'ala zai ji kanku. To sai Allah yake kiran mu mu'minai, yace ga wata gara basa barin baku, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku gudu, kowa ya ruga. Allah yana kira kowa ya ruga ila maghfiratin min rabbikum, zuwa ga neman gafara a wajen ubangijinku. Idan kun nemi gafaran nan, Allah ya ce ku ƙara guduwa, akwai wajannatin, ku gudu ku je ku nemi wata aljanna, arduha, faɗin wannan aljannan, as-samawati wal ard, ta fi faɗin sammai da ƙasai, sammai bakwai da ƙasai bakwai, aljanna kawai ta fi wannan girma. Uiddat, an tanaji wannan aljannan ne kawai lil muttaqina, wa masu tsoron Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu ita. Sahabban manzo Allah da suka zo da suka ji Allah ya faɗi wannan aya cewan wato ku gudu ku je ku nemi aljanna, sahabbai sai suka taru wata rana sai suka ce wa manzo Allah, to tunda sun ji har ana maganan aljanna yanzu girman ta har ya kai sama har ya kai ƙasa. Ka san manzo Allah ya gama magana, ya ce da ya sifanta wa sahabbai aljanna sai ya ce kai barin gaya muku, a cikin aljanna akwai ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at, abinda ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi basharin qat, zuciyar wani dan adam ma bai taba tunaninsa ba ma akwai shi aljanna. Allah ka kai mu, akwai kallo, akwai sha'ani insha Allah. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, haddisna anil jannati, ba mu labari ya aljanna take, ma bina'uha, ya kalan ginin aljanna yake, ya katangunta suke, ya rufin aljanna yake. Kala, kun san shi manzo Allah ya shiga yi, ta yadda aka gane kai, la haula wala quwwata illa billah. Annabi ba irin mu bane, subhanallah, mu daina cewa annabi irin mu ne. Annabi yana sallah sai yayi haka kawai, sahabbai sai suka ga manzo Allah yayi haka, ya miƙa hannunsa haka, da ya miƙa sai suka ga ya dawo ya fasa, can kuma sai suka ga yayi baya. Da ya gama sallah, kusan duk motsin annabi suna tambaya, sai suka ce ya Rasulullahi, mun ga kayi haka kaman zaka ciro abu sai ka dawo baya, muka ga kayi baya kuma kaman kana gujewa wani abu. Manzo Allah ya ce ina sallah kawai uridat alayya aljanna, kawai aljanna ce aka kawo ta gabana. To daga nan zaka gane idan annabi ba irin idan ka bane. Dalilin shine kaga ya ga abin da kai baka gani. Na biyu, a nan ku duba ayan nan, Allah ya ce wa jannatin arduha samawati wal ard, aljanna girmanta ya kai faɗin sammai da kasai. Yanzu da Allah idan ka yana iya hango iya zawuyan gidanku, ballantana Wunti, ballantana Bauchi, ballantana Najeriya, ballantana Afirka, ballantana duniya, ballantana sama, ballantana ƙasa. To sammai bakwai da ƙasai bakwai ɗin idan annabi ya taro su lokaci ɗaya. Kaga idan nan ba irin naka bane, ba irin naka bane. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace da yayi haka, yace kawai sai naga aljanna, ga inabin aljanna har na yi haka zan sa hannuna in tsinko muku. Yace da har yanzu har duniya ta nade da za ku yi ta ci bai kare ba. Yace kawai sai na fasa. Yace sannan kuma kawai sai naga ina juyawa haka sai naga ga wutan jahannama tana ci. Annabi yace fattaqaituha, sai na yi haka ina kyamanta kar ta taba ni. Yace sai na ja gefe. Manzo Allah yace wa Bilalu, Bilalu, me kake yi ne ya Bilalu? Fa inni sami'tu khashfana alayka fil janna. Ka'ida aljanna ana raye ne ake shiga aljanna ko sai an mutu ake shiga aljanna? To annabi yana zaune da sahabbansa suna kallonsa, kuma a lokaci ɗaya zai tashi kuma ya je ya shiga aljanna, kuma har ya ga gidajensu, ya ga matansu, ya gansu, ya zo ya ba su labari. Ya ga Sayyidina Bilalu, gidan Sayyidina Bilalu, ya ji takun Sayyidina Bilalu yana tafiya, kawai sai ya ji dab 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 kamar Sayyidina Bilalu yana tafiya. Aka ce Sayyidina Bilalu, me kake yi? Annabi ya tambaye shi, ya ce wallahi Rasulullahi, wannan gatan da na samu na gida a aljanna ɗin nan, ina da wata al'ada, duk lokacin da na yi kari, ma'ana in na shiga bayan gida ko na yi wani abu, to sai na yi tsarki. In na yi tsarki sai na yi alola, in na yi alola sai na yi nafila, in ba lokacin da aka hana nafila ba ne, kuma roƙi Allah. Manzo Allah ya ce huwa zaka. To wannan ne dalilin da ya saka samu aljanna. Daga nan ake so mutum, Allah yake faɗa cikin hadisul qudusi, in ka zo ka yi sallah, in kai shiga bayan gida ka fito baka yi tsarki ba, Allah ya ce wannan bawan faqad jafani, ya mun wauta. In kai tsarki baka yi alola ba, Allah ya ce faqad jafani, bawa ya mun wauta.
In kai alola baka yi nafila ba, Allah ya ce faqad jafani, bawa ya mun wauta. In kai nafila baka roki Allah ba, Allah ya ce faqad jafani, wannan bawan ya mun wauta. Allah ya ce in kuma kai kari, kai tsarki, kai alola, kai nafila, ka roƙe ni, ni kuma ban baka ba, faqad jafautuka, na maka wauta, wa ma ana bi rabbin jafi, ni kuma ba ubangiji ba ne mai yin wauta, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To haka Sayyidina Umaru, manzo Allah ya ce na ga gidan Sayyidina Umaru a aljanna. Da na ga gidan Sayyidina Umaru, hatta mata na Sayyidina Umaru sai da na gansu suna da irin jajayen leɓe. Sayyidina Umar yana son wannan mata. Ya ce na ga matanka aljanna, ya ce har zan shiga gidanka in leƙa, sai na tuna kana da kishi, sai na dawo. Sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, to kuma zan yi kishi har da kai? To su kaga already an gani. To manzo Allah ne yake da wannan ma'ana, wato yana da wani irin sifofi na ƙidai guda biyu. Manzo Allah rayuwa a mustaqbal, zai iya rayuwa maka a present continuous tense, sannan ya rayu maka a future. Haka annabi yake, ya rayu maka filmadi yana nan, fil hadir yana nan, fil mustaqbal yana nan, kuma duk shi ɗaya ne. Annabi yana da girma. To shine sahabbai suke tambayar manzo Allah ya yi sifan aljanna. Manzo Allah sai ya ce bari in gaya muku. Ya ce aljanna ɗin nan, bulok ɗin da aka gina aljanna da shi labinatu zahabin, bulok ne na zinari, shine bulok ɗin ginin aljanna. Ba zinari irin naka na duniya ba fa, wannan datti ne. Wannan baka taba tunanin duk yanda zuciyarka za ta sawwara maka ba haka yake ba. Allah ne ya san kyansa, amma dai sun yi kama da na duniya a suna, amma ba a halitta ba. Labinatu zahabin wa labinatu fidda, wani guri kuma zaka ga an yi shi da bulok ɗin azurfa. Wa miladuha, abin da aka yi shaɓe, aka yi yaɓe wa aljanna, fentin da yake cikin aljanna, manzo Allah ya ce almiskul azfar, shine an yi shi da almiskul azfar, shine fentin cikin gidan aljanna. Sannan ya ce wa hasba'uha, tsakonkwanin aljanna akwai tsakuwa a cikinta. Manzo Allah ya ce tsakonkwanin aljanna al-lu'lu'u wal yaqut, da lu'lu'u da yaquti da murjani. Wa turabuha, turbayan kasan aljanna, inji manzo Allah, az-za'faran, shine az-za'faran. Manzo Allah ya ce man yadkhuluha, duk wanda ya shiga aljanna, ya na'amu, zai ji daɗi da bai taɓa jin irinsa ba. Sannan wala ya ba'asu, ba zai taɓa ƙosawa ba. Ka san duk jin daɗi akwai ƙosawa, duk jin daɗi akwai ƙosawa. Za ka ga yanzu wani yana cewa Allah ka bani kuɗi, zan yi kaza, zan yi. An baka kuɗin, kana fara yi sai ka ji ka gaji. In gida ne ka gina, kana Allah Allah, kai ai na gama watayawa, na gama kaza, kana zaman shekara ɗaya, wata ɗaya a cikin sama, watakila sai ka ji ka gaji. To aljanna babu wannan kosawa. Sannan manzo Allah ya ce babban riban aljanna wa ya khuludu, duk wanda ya shiga cikin aljanna zai dawwama, wala ya mutu, har abada ba mutuwa aljanna. La tubla siyabuhu, ba kai ba ma a ce ka tsufa, a'a, kayan jikinka ma ba sa tsufa. Wala ya fina shababuhu, sannan babu wanda zai zamanto wato yarintarsa ta ƙare a ce ya tsufa, babu tsufa. Salasatun la turaddu. To ku ji nan yan uwa, yanzu kun ga kamar irin su baban mu dan azumi yanda yake cewa ya girma din, yana shiga aljanna saurayi tas zai dawo abinsa insha Allah, insha Allah saurayi ta za a dawo. Manzo Allah a ƙarshe hadisin nan sai ya faɗa ya ce salasatun la turaddu da'watu, mutum uku ji annabi ba a juyar da addu'ansu. In dai kana daga cikin mutum ukun nan, manzo Allah ya ce Allah ba zai juyar da addu'anka ba, Allah ya maka alƙawari. Na farko al-imamul adil, shugaba adali, in dai yayi addu'a Allah ba zai juyar da addu'ansa ba. Na biyu shine wanda dukkan mu ga nan gaba ɗaya muna yi, wasa'imu hatta yuftira, mai azumi har sai ya karya ya sha ruwa. A yanzu duk addu'ar da kai, manzo Allah ya ce Allah yana karɓa. Ko a yanzu kai an gama, shikenan, qudiyal amrul ladhi fi tastaftiyani. Sannan wa da'watul mazlum, da addu'an wanda aka zalunta, tuhumalu alal gama'im, ana dora ta akan girgije wannan addu'an. Wa tuftahu laha abwabus sama'i, addu'ar duk wanda aka zalunta tana zuwa ba kofofin sama kawai budewa suke a shige. Wa yaqulu rabb, Allah sai ya ce wa izzati, na rantse da buwayana, la ansurannaka walau ba'da hini, na rantse tun da kai addu'a an zalunce ka, ni kuma yana taimake ka ko ba yanzu ba, duk daren dadewa, in ji manzo Allah. Allah ya ce sai ya tambaye ka. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo gurin manzon Allah, fa qala, sai ya ce a ra'aita qaulahu ta'ala, yanzu ya rasulullahi kaga faɗin Allah nan, me zaka ce a kansa da Allah yake cewa jannatin ardu has samawati wal ard, aljanna ne faɗinta ya kai sammai da kasai. Fa ainan naru, to in aljanna faɗinta ya kai sammai da kasai, ina wuta? Qala, manzo Allah sai ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a ra'aita al-laila idza jaa labisa kullu shay'in Baka ga dare idan ya zo ba, labisa kullu shay'in, komai sai ya ɓace. Yanzu wannan hasken ba muna ganin sa ba, in dare ya zo za mu gan shi? Ba a ganin shi. Manzo Allah ya ce to fa ainan naharu, in kana tambayan in aljanna ta zo ta kai girman sama da ƙasa, ina wuta? To in dare ya zo ina rana? In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala sai ya ce haisu sha Allah, rana yana nan a yanda yake. Manzo Allah sai ya ce wa kadhalika naru, ita ma haka wutan takunu haisu sha Allah, tana nan a yanda Allah ya ga dama, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya rawaito, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana a cikin irin sufofin aljanna, yana cewa lakinil ladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun fawqaha ghurafun mabniya. Ku ji wani irin sufa na aljanna, yace waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu lahum ghurafun, suna da wasu ɗakuna da wasu irin falo a cikin aljanna. Wannan ɗakunan fawqaha ghurafun, a saman su kuma akwai wasu ɗakuna mabniyatun, an gina su a ƙarƙashin ɗakunan kuma tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin ɗakunan. Wa'adallahi, wannan alƙawari ne Allah yi wa duk wanda ya shiga aljanna. La yukhlifu Allahu al-mi'ad, shi kuma Allah baya saba alƙawarinsa. Sannan za ku samu daga cikin irin yadda ake sifanta aljanna da irin abubuwan da yake cikinta da ƙoraman da suke cikin aljanna. A cikin suratu Muhammad Allah yana gaya mana, yana cewa matsalul jannati allati wu'ida al-muttaqun, irin aljannar da Allah ya yi wa alƙawarin masu tsoronsa, fiha anharu, a cikin wannan aljannan akwai ƙoramai, min ma'in, akwai ƙorama na ruwa, ghairi asinin, wanda wannan ruwan ba mai tsami ba, ba gurɓatacce ba, ba komai. Wa anharun, akwai ƙorama min labanin, na nono, lam ya taghayyar ɗabuhu, wanda ɗanɗanansa bai canza ba. Akwai nonon da zaka sa ka ji bauri ko tsami ai ko? To ba fa wato Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, sai ka rasa ya zaka sifanta abin. Yanzu za a kawo maka nono a gidanka ba, duk girman ka, duk girman fadar shugaban kasa, ba wani shugaban kasa da aka ce ka je fadar shugaban kasa kaga ga kogin nono, korama na nono yana gudana kamar ruwa. Akwai ga kogin giya, ga kogin zuma, duk kuɗin sa akwai? Ba taba yi ba a duniya, kuma a ce ba zai ɓace ba. To amma aljanna Allah ya ce in ka shiga akwai na farko ga kogin koramar ruwa yana gudana, ga koramar nono yana gudana, lam ya taghayyar damu. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, ga kogin giya ammana za mu sha mu ji daɗi, tunda ba mu ɗanɗana na duniya ba, kuma Allah ya hana mu ɗanɗanawa, in mun je can sai mu kwankwaɗi na can insha Allah. Wa anharun min khamrin, Allah ya ce kogi ne na giya, lazzatin, mai daɗin gaske, lisharibina, wa masu sha. Kai ba wannan ba, Allah ya ce wa anharun min asalin musaffa, Allah ya ce na tanada muku kogi na zuma wanda yake tatacce kawai yana gudana. Walahum fiha min kulli samarati, kaman ka ce to Allah ga abubuwan sha, dan kayan marmari fa, sai ya ce min kulli samarati, komai, apple, inabi, arba, gwanda, wanda ka sani da wanda baka sani ba da wanda bamu taba ji ba, duka akwai su. Min kulli samarati. Bayan wannan kuma wa maghfiratun min rabbihim, akwai rahama mai yalwa daga gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da wannan, Allah ya samu mana cikin su. Sannan a cikin sifofin wato koraman nan yanda Allah yake faɗa, kun san an ce korama kamar akwai abin da Bahaushe yake kiransa idan ruwa ai ko? Zaka ga ga idan ruwa ya bullo ta nan, ga idan ruwa ya bullo ta nan. To waɗannan su ne ake kiransu da al'uyun, idanun ruwa. To Qur'ani ya gaya mana, zaka ji wani guri yana ce maka innal muttaqina fi jannatin wa uyun, masu tsoron Allah suna cikin aljanna da kuma ga idanuwar ruwa nan, idanuwar ruwan nan kala kala. Wani guri kuma Allah zai ce innal muttaqina fi zilalin wa uyun. Akwai wannan zallan magudanar ruwa ne a cikin ɗakin ka, a falon ka aljanna akwai shi, wani yanki ne a aljanna akwai shi. Akwai kuma gurin da kamar lambu ne, in ka je ga shuke-shuke a cikinsu, ga inuwa, sai ka ji ƙarar ruwa yana gudana kakar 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 yana tafiya. Ya kake suranta wannan kyan a duniya ma? To na aljanna ya fi haka, akwai wannan. Sannan akwai kuma fiha ainani tajriyani, akwai kuma waɗannan suna nan ainani tajriyani, akwai fihi ma ainani nadakatani, duka suna nan Qur'ani ya hakaito da wannan. Sannan Qur'ani yana cewa innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura ainan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Haka dai aljannan za a yi ta maganan sa, za ku ji akwai daɗi, abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala zai samu in Allah ya yarda mu samu mu sha cikin aljanna. Ana magana ana cewa wato talakan ɗan aljanna wanda kowa ya shiga aljanna shine zai zamanto na ƙarshe, an ciro shi daga wuta za a sa shi aljanna. To wannan talakan abin da zai samu na ƙarshe shine za a bashi kaman duniya da abin da yake cikinta da arzikinta so 70,000.
Wannan shine ƙarshen talaka. Shi ma ba wannan kawai ana kwatantawa ne. Ƙarshen talaka ɗan aljanna da zai shiga aljannan ƙarshe, duniya da abin da yake cikinta, da arzikinta, da gwalagwalanta, da ma'adananta da suke cikin ƙasa, da komai nata, da kusur, da bishiyoyinta, da komai, za a ninka maka so 70,000 sai a baka. Sai yan aljanna sai mu dinga kallo muna cewa yanzu wannan shine talaka, garin ya zama talaka haka. Insha Allah mu ba ma cikin wannan talakawan, Allah da muna layin masu kuɗi ne, albarkan manzo Allah. Haka ku riƙe annabi kawai, ku riƙe annabi. Shi ya maka alƙawari ya ce almar'u ma'a man ahabba. Eh, mutum yana tare da wanda yake so. To muna son shi ko ba mu son shi? To mu so shi, in mun ji aljanna yanda yake a nan muke, kafan mu kafansa sallallahu alaihi wasallam. Da wani mawaki a Kano yana ce mai cala, ya ce ya annabi mun kama ka, ya annabi mun cafke ka, ya annabi mun damƙe ka, mu da kai ba mai raba mu. To haka ne, mu ma mun damƙe manzo Allah yanda yake muna nan, ba mu kai ba mu kamun, amma kuma min ajli ainin alfu ainin tukram. Eh, albarkacin kaza kadangare kan sha ruwan kasko, albarkacin mutum ɗaya dubu sai su tsira. To albarkacin annabi sai kaga Allah ya ba mu abin da ba mu kai ba, aikin mu bai kai ba, sallan mu bata kai ba, azumin mu bai kai ba, zakkan mu bai kai ba, hajjin mu bai kai ba, umaran mu bai kai ba, amma mun san annabi ya kai. To mun riƙe annabi. Allah ka ba mu saboda annabi, Allah ka ba mu saboda annabi, Allah ya sa mu dace. Aka roƙa Allah mun dawo gobe za mu tashi daga nan insha Allah. Akwai ayoyin da suke magana akan hadisai din da sadaka da sauransu da me, in mun dawo insha Allah gobe sai mu tashi daga wajen. Allah ya sa mu dace. Yan wayan da muka faɗa aljannan nan ai ta nema. Eh, inna silatallahi ghaliya, kayan Allah yana da tsada, to ku nema. Eh, kar a yi sakaci a nema wannan watan. Allah ya gafarta mana, Allah ya biya mana bukatu. Akwai yan uwa da yawa waɗanda suna neman addu'a. Sarkin hoto, na gaishe ka. Akwai yan uwa da yawa waɗanda suna neman addu'a, da yawa da yawa suna neman addu'a, wasu sun faɗa, wasu ba su faɗa ba. To Allah tabaraka ta'ala, muna tawassuli da annabi, muna tawassuli da wannan wata mai alfarma, muna tawassuli da alƙur'anin da yake cikin wannan wata. Allah tabaraka ta'ala ya biya musu bukatunsu. In damuwa ne suke ciki, Allah ya yaye. Mu ma Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya ɗauke mana dukkan damuwa. Akwai marasa lafiya waɗanda suna gida, wasu kuma suna asibiti. To marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah tabaraka ta'ala ya biya musu bukatunsu, ya yaye musu damuwa. Akwai waɗanda zaka samu suna ta bukatan, wasu suna son zuwa umra, wasu suna zuwa a son zuwa aikin hajji, an yi alkawarin za a tafi da sauransu. To Allah dan manzo Allah ka cika musu wannan buri. Allah ka sa wata shekara da su za a tafi, da su za a yi hajji, da su za a yi umra. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, samu mu ziyarci manzon Allah tare insha Allah tabaraka ta'ala. Allah ya datar da mu. Akramaka Allah, ka cika mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر.